Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya jin daɗi, ya hutu?
Jin daɗi ai sai manya.
Ai ke ma babba ce.
A'a.
Okay. So, da Allah zan iya jin sunanki?
Sunana yana da tsada.
To shikenan. Ba za ki iya faɗa min a kyauta ba kenan.
A'a.
Farashinsa nawa ne? Ba ki da matsala.
Za ka iya biya?
Insha Allah ba zai fi ƙarfi na.
A'a, bana tunanin haka.
Ki gwada ki gani.
Ko na gwada bana tunanin haka.
Eh, wai Hausa suka ce sai an gwada akan sanin na ƙwarai. Gwada mana.
In gwada? A'a, ni dai nake tunanin har yanzu ba za ka iya biyan ba.
Okay, me yasa kike tunanin wannan?
Saboda har yanzu baka da kuɗin da za ka biya ni.
Kin san sirri na kenan.
A'a, ban san sirrinka ba, alamun ka ya nuna haka.
Okay, to menene ya nuna a jikina ko kuma a yanayina?
Abubuwa da yawa.
Ki lissafo min abu guda biyu kacal, ina jinki.
Eh, in zan lissafa maka kuma ba zai lissafu ba.
Okay, wato komai dai ba daidai ba ne.
Eh, haka ne.
Okay, haka ne, ba matsala. Amma dai yanzu dai farashin ba za ki iya faɗa ba. Hmm?
Farashi. Eh, to, ni dai ba zan faɗi farashi ba, sabida in ka ga sunan nawa ya cancanta da irin kyautatawar da za ka bani kawai daidai ne.
Okay, to ina jinki. Faɗa min sunan.
Sunana Fatima.
Wow. To ai bai kamata ki mun delay ta wajen faɗan wannan sunar ba.
A'a, ya kamata ne kawai.
Dalili shine kusan shine suna mai muhimmanci a rayuwana ni da kaina.
Sabida?
Saboda sunan mahaifiyata ne.
Gaskiya wannan sunan ya cancanci yabo.
Gaskiya ne, saboda babu sunan da nake so a duniya kamar wannan sunan.
Haka kake gani?
A guri na haka ne.
To Allah sa haka ne.
Hakan ne. So amma akwai tambayar da nake so miki. A wannan garin kike ke?
Ina garin nan.
Okay. Ke wace yare ce?
Ni Shuwa ce.
Shuwa. Eh, Shuwa. To a wane anguwa kike?
Ina Simari.
Simari, Simari. To, eh, gaskiya ban taɓa zuwa anguwan ba.
A wannan baƙauye ne kai kenan.
Ni ba baƙauye ba ne.
A'a, baƙauye ne.
Zai iya yiwuwa anguwan naku ne yayi local da ni ɗin ba zan iya shiga ba gaskiya.
Ko kusa wallahi, duk wanda bai je unguwan nan ba gaskiya baƙauye nake masa kallo.
To a cikin manyan anguwoyin da suke garin Maiduguri, yana ciki?
Duk da baya ciki, ina tunanin dai duk wanda bai je wajen nan ba gaskiya baƙauye ne.
A wannan to tunanin ki ɗin ki ajiye shi a gefe, ba daidai ba ne.
Me yasa ka ce ba daidai ba?
Saboda irin anguwan da nake misali, ni ne ya kamata in yi fariya da alfahari akan anguwa ba ke.
A'a, ni ma ya kamata saboda duk inda ka tashi daban yake da inda ka je ka zauna.
Eh, to amma kin ga sunan anguwan ma ni ina ga kusan sai yau na ji.
A'a, a'a. To ai sunan anguwan daman da wuya ka ji shi, amma sabida ana girmama shi ana yaba shi daban yake da sauran anguwa.
Kai, gaskiya ban yadda ba.
Me yasa?
Saboda ban taɓa ji ba. Kuma ni cikakken ɗan Maiduguri ne.
A'a, anya ba zuwa kai ba.
Na miki kala da wanda na zo ko kuma baƙo?
A'a, sai dai baƙo.
Ok, to shikenan, ba zan yi musu da ke ba saboda ina girmama sunanki. Kin gane?
Sunan nawa har ya kai haka kenan.
Eh, ai ba wai ke ɗin ba ce. Kin gane?
Me yasa ka ce ba ni ɗin ba ce?
Saboda na faɗa miki cewa sunan mahaifiyata ce.
Sabida sunan mahaifiyarka shi yasa na cancanci yabo kenan.
Haka ne. Kuma a wannan dalilin ne yasa kaɗai na ji daɗi kuma zan iya faɗan wasu abubuwa a kanki.
To, kamar wasu abu kenan.
Abu guda biyu.
Aha.
Kin ga asali ni bana son farar mace. Haka Allah ya yi ni natural. Saboda ba sa burge ni wallahi ko kaɗan.
Ni kuma bana son baƙin namiji.
Eh, za ki iya faɗan hakan.
Sabida ra'ayina ne ni.
Maybe zai iya yiwuwa haka ne, amma ni ma bana son farar mace.
Gaskiya wannan ɗinmu bai zo ɗaya ba kenan.
Eh, daman bana tunanin ra'ayin namu zai zo ɗaya saboda skin color ki ne kawai ya mun, amma akwai abubuwan da ba su mun ba kwata-kwata.
To kamar su wane abu kenan?
So, da farko zan iya tambayan shekarunki. Za ki iya kai shekara nawa da haifuwa?
Eh, zan yi ƙasa da 20.
Ok, to kin gani kuma an samu matsala. Gaskiya ni at least na fi son macen da ta girme ni har ga Allah. Wanda at least ta kai 35 years.
Ta girme ka kenan kake so?
Gaskiya.
A'a, ni ma na fi son namijin da ya girme ni sosai saboda zai fi kulawa da rayuwata.
Eh to, haka ne. Amma to ai ni na girme ki ai.
A'a, ka girme ni duk da baka kai matsayin namijin da nake so ba har yanzu.
Ok, eh, zai iya yiwuwa.
Sai
Baran Musa ki ba, saboda ra'ayinki ne zai iya yiwuwa. Kin san yawanci mata akwai wanda za su iya faɗan wani abu wanda a bakin su ne suke furtawa, wanda a zuciya ba haka ba ne.
Me yasa ka faɗa haka?
Da yawa.
Ba na jin safo duk abin da zaka faɗe shi a baki akwai ce a zuciya.
Maybe ba ki yi, amma sauran matan fa?
Na. Dukan mu dai ra'ayin mu ɗaya ne.
Ba ɗaya ba ne.
Sabida?
Saboda sunan ki Fatima, akwai wata Amina ce, wata kuma Zainab. To babu yadda za a yi ra'ayin ku ya zama ɗaya. Ba zai yiwu ba.
Haka kake gani?
Haka ne.
Ni kuma bana jin haka, duk abin da zai ka furta shi a baki nake tunanin a zuciya ma tana nan.
Baka isa ba. Akwai abin da dole ne ko don gudun kunya za ka iya yin sa a baki, sai kuma na zuciya daban yake.
A'a, babu shi ne kuma nake tunani.
Yanzu dai at least dai kawai ke dai yarinya ƙarama ce. Kin nuna mun shekara 20 zuwa ƙasa, bai ki wuce 18 ko 19 ba. Gaskiya akwai matsala.
Ni ma akwai matsala kamar yadda ka ce akwai matsala kai ma.
To amma ke menene ra'ayinki na ya sa kika ce ba kya son baƙin namiji?
A'a, ni baƙin namiji kwata-kwata bai taɓa burge ni kuma.
Kuma ga ki ke baƙa ce.
Eh, bana son baƙin namiji.
Ok, saboda ke baƙa ce?
Eh, saboda na fi son kawai dai a samu bambancin yara kawai.
Ok, ai to ai wannan ba daga hasken ku ba ne.
A'a. Akwai ta inda ake ɗaukan kamanni ai sosai. Yaro mai sa'an ka haife sa yake kama da mahaifiyarsa ko kuma ya kama da mahaifi.
Kama daban, haske daban. Ah, kar ki Musa mana.
A'a, ni dai na san hakan ne dai ba zai taɓa yiwuwa ba, shi yasa na faɗa haka.
To me zai gagari Ubangiji?
Babu shi.
To ki yadda mana.
Ba na jin zan iya yadda kuma ko.
To me yasa ba za ki yadda ba? Faɗa min.
Saboda kawai dole dai in dai aka samu ire-iren haka za a iya samun fari ko baƙi.
Wato dai complete ba za a iya samun masu hasken ba.
Bana tunanin haka.
Ba zan yi musu da ke ba. Still har yanzu dai. So amma gaskiya ni kuma zan faɗa miki dalilai na da yasa bana son farar mace. Saboda gaskiya kusan zan iya ce miki a gidanmu ni ne baƙi. To wannan dalilin yasa wannan hasken gaskiya ya zama mun kusan kamar na tashi ne a cikinsa. Saboda iyayena da ƴan uwana mata yawanci gaba ɗayansu farare ne. Haka Allah ya halicce su.
Ai ni ɗin ma fararen suna da yawa. Kawai dai ba za su lissafu ba ne, amma ni na fi buƙatar farin namiji ne. Suna da yawa. Ni shi
Zai iya yiwuwa. To ai matsalar ɗaya ne. Ke kina son farin namiji.
Eh.
Shi kuma farin namijin baya son baƙar mace, ya zaki?
A shi kenan kawai. Dama ai Allah ne ya haɗa, kuma in Allah ya sa ba rabo kuma shi kenan.
Eh to haka ne, ba zan yi musu ba duk da haka dai. Amma gaskiya tsarin naki ya kamata ki canja shi. Kin san me yasa?
Mai na nan.
Kin san me dalili? Dalili shine ke baƙa ce. To kamata yayi a ce ba ke ba ne kike da zaɓi. Namiji shi ke da zaɓi.
A'a, mace ma tana da zaɓi. Me yasa to ake tauye wa mata haƙƙinsu akan haka? Sai a ce musu su ba su da iko sai maza.
A'a, ba rashin iko ba ne. Ba rashin iko ba ne. Wannan abun zai iya yiwuwa yanzu maybe na zauna gashi nan muna magana da ke. Ba mamaki na miki. Amma kuma sai kike nuna abun ba haka ba ne.
Kin ga yanayin murmushin ki kaɗai ya nuna hakan.
A'a, baka mun ba.
Za ki iya faɗan hakan.
Mm-mm, baka mun ba.
To me yasa ba muke? Dalili guda.
Saboda ni gajeriya ne, bana son namiji gajere.
To ai na fi ki tsayi duk da haka.
A'a, baka fi ni tsayi.
Eh to.
Ina son dogon namiji, yana burge ni dogon namiji.
Wace kuma fari.
Eh, yauwa fari.
Kai. To, haka ne. Amma sai na yi bincike. Saboda abin da kike faɗa wannan ba har cikin ranki ba ne.
Me yasa ka ce ba har cikin raina ba?
Saboda ni na san hakan.
Ka san hakan ta dalilin ya?
A idon ki na kalla.
A idona? Ta ya ka gani a idona?
Ake baki san ina karanta ba ko?
A'a. In dai ka karance ni ma na karance ka.
Tun da kika zauna a nan, baki rufe haƙoranki ba.
Aha.
Hakan ya nuna cewar na burge ki, ko da kaɗan ne.
A'a. Baka burge ni, kawai dai ina nishaɗi na ne daidai da abin da nake ji a zuciya na. Kai ka san abin da yake damuna?
Kada fa daga baki ci a nemi.
A'a. Babu shi.
Maganar gaskiya.
Da gaske babu shi.
Ni kuma idan na bar nan fa ba zan waiwaya ba.
A'a, ni ma in na bar nan ba zan waiwaya ba.
Shikenan. Ba zan ce komai ba. Amma ki tunani.
A'a, babu shi tunanin ai. Na riga na yi tunanin.
Amma to bari ma in tambaye ki.
Aha.
Ah, samarinki guda nawa ne ke?
Samari na? Ni na da mijin aure ne, ban da saurayi.
Mijin aure.
Eh.
Okay. Kuma fari ne.
Eh.
Kuma dogo.
Eh.
To ai ki.
Mm-mm. Ina da mijin aure ne ba saurayi ba, saboda in zan yi soyayya zan nemi mijin aure ne.
Tambayar ki nake.
Eh?
Me ya kawo ki nan?
Shi ne na faɗa maka inda mijin auren nake nema. Nan na zo ko? To, in dai farin namiji nake nema, kawai already mun haɗu da shi zan iya aurensa kawai. Zan iya cewa ya fito ya aure ni.
Idan yana son ki?
Eh.
In kuma baki masa ba?
Shi kenan kawai. Ni daman bana son namijin da baya so na. Na fi son namijin da yake so na, yake mutuwan so na, so na yafi nashi yawa.
To kin ga matsalar kenan. Kin ga ni kuma gaskiya kusan matan da na yi dating da su kusan kowacce ita take so na kamar ta mutu.
Haka kake gani?
Abu ne wanda ya faru a kaina zahiri ai, ba wai nake gani ba.
To ai ba wai mazan ba ne. Yanzu mazan yawancinsu ɗaɗɗaya ne za ka samu wanda yake son ka tsakani da Allah ko kuma wanda yake son ka, yake damuwa da kai, in damuwan shi zai zama kamar damuwan ka kai ma. Dai abubuwa da yawa dai akan rayuwa.
Yanzu na fahimce ki, kina so ki goya wa kanku baya akan
Ni wallahi su ne masu ne da. Hello?
Eh?
Ina ji.
Na fahimce ki. Kina so ki ce mata sun fi maza yaudara.
Ai ko baka faɗa ba, hakan yake.
Ba haka ba ne.
Aha.
Yanzu ko da yake ni ban taɓa yaudarar kowace yarinya ba.
Tsaya, me yasa to ka ce mun 'yan mata suna son ka?
Eh.
Me yasa ka faɗa mun haka?
Saboda duk wanda yake son ka, ka so shi.
Ha? To kai wacce kake so a ciki?
Eh to, ni dai kawai ba zan iya buɗan baki ba ne in ce wa mutum baka mun ba ko ba na son ka. Saboda wannan kalmar ba ta da daɗi. Kuma gaskiya ni baƙanta wa mutum rai ba ɗabi'ata ba ne gaskiya.
A'a. Ya kamata dai ka so mai son ka, duk da dai yana son ka, na fahimta yana son ka, amma bai kamata ka nuna masa alamar ba ka son sa ba, amma dai akwai wanda kake so dole ka yi ma.
Akwai.
To.
Akwai?
Ina jin ka.
Akwai ma wanda za ka kalla kawai kana son ta ne, ko kuma in ka kalle shi kana son shi, amma kuma misali ba ka da dama ko kuma iko da zai sa ka je ka tinkare shi ko kuma ka tinkare ta. Kin san haka ne? Ke yanzu ba ki taɓa ganin wani ɗa namiji a rayuwa kawai ki ji ya burge ki ba a rayuwar ki?
A'a, ni sai dai ya burge ni a irin wankan da ya yi da dressing ɗin da ya saka da irin dai abubuwan da nake so haka.
To wannan ɗin me ake kiransa?
A'a, baya burge. Kawai burge ni yayi, ban ce, ban nuna alama ina son sa ba.
Na ji fa.
Aha.
Menene wannan burgewar?
Shi kyan adon da yayi.
Shi to menene shi? Kawai shi ya burge ki shikenan?
Eh, adon da yayi kawai shi ne Aha.
To duk mutumin da zai burge ka. Allah kana son shi.
Allah ai.
Me yasa zaki ce haka? Yanzu misali zuwa nawa ne. Gani tare da ke. Haka ne? Ai maganar gaskiya. Zan iya ce miki kusan abin da ya sa ma na bar soyayyar ma gaba ɗaya.
Saboda ni na ga miki, ni ba zan yi soyayya da yarinya ba.
Ni ma haka, ba zan yi soyayya da mutum ƙasa da shekara 30 ma, bana jin zai iya san shi in yi aure.
Yes, at least ya kai 40 ko 45 ko?
Yawwa.
Wannan shine zaɓin Allah ya sa a cikin ranki gaba.
Shi ne zaɓi. Har cikin rai.
To ni kuma gaskiya a shirye nake da ya samu matar da at least za ta iya kai 35 years. In ma budurwa ce, in ma bazawara ce.
A sai dai bazawara. A yan matan yanzu ba ka samu ba.
Me yasa?
A'a. Yan matan yanzu 18, 17, 15 haka ake aurar da su, da wuya ka samu, sai dai bazawara.
Eh to, ai ba laifi bane. Kuma ba haramun bane in auri bazawara.
Ba haramun bane.
Kin ga ni saurayi ne.
Haka ne.
Zan iya auren bazawara. Ba wani abu bane. 35 years in baki kai ba, gaskiya ni ba zan iya yin soyayya da ke.
Ni ma ba zan iya yin soyayya da kai.
Ba wai ke ɗin ba fa. Wai ina faɗa in generally. Ba ke ɗin ba.
Shi ne nake faɗa maka, ni ɗin ma ba zan iya soyayya da kai.
Ai ke ɗin, ai maganar soyayya tsakanina da ke ma babu shi. Dalili kin san me yasa? Na farko, ni kin ga kina da misali ƙaramin, me zan ce ne da Hausa, ƙaramin jiki. Wanda ni ba na son wannan mace mai ƙaramin jiki. Na fi son at least ta fi ni jiki ma.
Ta fi ka kauri.
Tsayi da komai ma. Kawai wanda dai in na zo ma muka tsaya, ina ɗan kallon ta a ɗan sama.
A'a, ita ta aure ka, ba kai ka aure ta.
A'a, ni na aure ta saboda ni ne namiji.
A'a.
Ni ne namiji.
Ni ban taɓa jin namiji mai ra'ayi kaman kai ba ma.
Shine rayuwa. A'a, rayuwa na ne fa. Kuma tun ban kai haka ba na sa wannan abun a rai. Wannan dalilin ya sa na yi soyayya amma ban taɓa son yarinya irin ƙarama, irin wata a wannan, saboda kawai yawan ƙuruciya da irin shirme shirme shi nan ba zan yi ba.
Shi ne matsalan ku kuma. Aya, ni ma yanda ka faɗa ba ka son ƙaramar yarinya, haka ni ma ba na son ƙaramin namiji, saboda ƙaramin namiji caza ma ƙwaƙwalwa yake.
To ai na girme ki.
Ka girme, duk da haka caza mun ƙwaƙwalwa akai.
To ai na girme ki.
Eh, ka girme ni, na san ka girme ni ne na faɗa haka.
To yanzu misali, hankali da tunani da kuma duk wani abu, ina tunanin ba lalle bane ya zama ban fi ki so da sanin ya kamata. Kasancewa na girme ki. To amma ke fa? Zai iya yiwuwa ko wani abu da zaki mun raina ya ɓaci a matsayin ki na yarinya ce, saboda da baki ma san wannan abun abu ne wanda yake ɓata wa mutum rai ba. Zaki iya. Amma idan kika tsallake wannan shekarun da na faɗa, 35 ko kuma 33 haka, zai iya yiwuwa kin san komai, kin gane? Kin san komai ya kamata, ga abun da idan na yi wa wannan baya so, za ki iya sani. Amma a yanzu in ba za ki sani.
Me yasa ka ce ba zan sani?
Saboda ke yarinya ce.
Ni yarinya ce. To ni ma haka nake maka kallon yaro ne, ba za ka iya kula da rayuwata ba ko?
Eh to, kula da rayuwa daban. Ƙanƙanta daban. Idan kika ce kula da rayuwa, yana nufin misali kamar in na aure ki. A tunanina ke dai ƙwalli ɗaya wannan kan ba abin da ba zan iya yi saboda ki. In ma ni talaka ne, in ma ni mai kuɗi ne. Me yasa? Ki tambaye ni mai dalili.
Dalili.
Na tabbata ke wannan a sati dai baki isa ki ci miliyan 1 ba ke ɗaya.